Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Ga mu da wani labari mai zafi da ya shafi masana'antar Kannywood. Yanzu yanzu dai, babbar kotun tarayya ta yanke wa jarumar Kannywood Sa'adatu Muhammad Inuwa, wadda aka fi sani da Samha Inuwa, hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan yari. Alƙalin kotun SM Shu'aibu ne ya yanke hukuncin bayan samun jarumar da laifi kan zargin cin zarafi da kuma lalata takardun kuɗin naira na. An gurfanar da jarumar a gaban kuliya ne bisa tuhumarta da laifi guda ɗaya da ya shafi lalata kuɗin Najeriya, wanda ya saba wa tana da tadadin dokar Central Bank of Nigeria ta shekarar 2007. Wannan hukunci ya jawo cece-kuce a tsakanin masoya masana'antar Kannywood da kuma al'umma baki ɗaya, musamman duba da matsayin jarumar a harkar fina-finai, kuma suna yi wa jarumar fatan sassauce daga hannun hukuma ta EFCC. Masu sauraro, kamar yadda kuma sani, mu ma a wannan tasha tamu muna yi wa jarumar fatan sassauce daga hukumar ta EFCC. Kuma za mu ci gaba da kawo muku ƙarin bayani kan wannan lamari a shirye-shiryenmu na gaba. Ni ne naku Bashir Saddiq nake cewa, ku kasance tare da mu a duk inda kuke. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.